Cewa shugaba Trump ya ce Amurka ta kai harara akan abin da ta kira wurare na soja a tsibirin Kharg, babbar tashar fitar da man Iran a tekun Fasha. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce akalla ma'aikatan lafiya 12 aka kashe a wani hari da Isra'ila ta kai kan wani ƙaramin asibiti a kudancin ƙasa. Shugaba Trump ya ce Amurka ta kai hare-hare akan abin da ta kira wurare ne na soji a tsibirin Kharg, babbar tashar fitar da man Iran a tekun Fasha. Kafafen yada labarai da ke da kusanci da gwamnatin Iran ɗin sun bayar da rahoton jin fashewa 15 a tsibirin a lokacin harin.
There has been much speculation about whether US forces would, at some point.
Wakilin BBC ya ce akwai raɗe-raɗi da ake sosai akan ko dakarun Amurka za su nemi kame iko da tsibirin na Kharg a wani lokaci nan gaba. Trump da ya yi barazana cewa Amurka ka iya lalata cibiyar gaba ɗayanta muddin gwamnatin Iran ta hana jiragen ruwa wucewa ta mashigar Hormuz. To amma Iran ɗin ta yi barazanar ramuwar gayya akan cibiyoyin mai da iskar gas a yankin a inda Amurka take da alaƙa. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce akalla ma'aikatan lafiya 12 ne aka kashe a wani hari da Isra'ila ta kai kan wani ƙaramin asibiti a kudancin ƙasar. Ma'aikatar ta ce wannan shine hari na biyu da Isra'ila ke kaiwa akan ɓangaren kula da lafiya a 'yan sa'o'i da suka gabata, inda a harin farko ta hallaka ma'aikatan lafiya biyu da ke da alaƙa da ƙungiyar Hezbollah da kuma ƙawarta Amal. Shugaban Hezbollah ɗin Na'im Qasim ya ce ƙungiyar ta shirya yaƙi na tsawon lokaci da Isra'ila. Rundunar sojin Isra'ila dai ta riƙa sakin takardu daga sama a babban birnin Lebanon ɗin Beirut masu ɗauke da saƙon kira ga jama'a da su tashi tsaye su taimaka wajen tabbatar da raba ƙungiyar da makamai. An sake kai harin jiragen sama marasa matuƙa a kan ofishin jakadancin Amurka da ke babban birnin Iraki Baghdad. An ga hotunan da ke nuna hayaƙi na tashi daga ginin. Daman a baya an hari ginin a lokacin yaƙin Amurka da Isra'ila a kan Iran. An kai harin ne na yau Asabar jim kaɗan da hallaka wasu mayaƙa biyu masu goyon bayan Iran a wani hari da aka kai a birnin na Baghdad. Rahotanni sun ce ɗaya daga cikin wuraren da aka hara shine gidan Raif Qasim, wanda kuma ake kira Abu Ali, wanda babban kwamanda ne na wata ƙungiyar 'yan bindiga da ke goyon bayan Iran. Ƙungiyar na kai harin jirgin sama mara matuƙi da na roka kusan kullum a kan cibiyoyi da kayayyakin Amurka a kusa da filin jirgin sama na Baghdad. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Shugabannin ƙasashen Turai sun yi kakkausar suka ga matakin Amurka na sassauta takunkumin sayar da man Rasha da cewa hakan zai ƙara rura wutar yaƙin da shugaba Vladimir Putin na Rasha ke yi da Ukraine.
Russia is already benefiting from the war to the tune of around 150.
Wakilin BBC ya ce tuni Rasha ke amfana daga yaƙin, inda take samun abin da ya kai dala miliyan 150 a duk rana sakamakon tashin farashin man. Amurka ta ɗauki matakin ne domin takaita karanci da tsadar man da suka biyo bayan yaƙin da ta kaddamar a kan Iran. Rasha na cin moriyar matakin da Iran ta ɗauka ne na toshe babbar hanyar teku ta jiragen dakon man daga ƙasashen yankin tekun Fasha domin ramar gayya kan hare-haren da Amurka da Isra'ila ke kai mata. Shugaba Zelensky na Ukraine ɗin ya ce sassauta takunkumin na Amurka zai iya baiwa Rasha ƙarin dala miliyan 10,000 a wata. 'Yan sanda a Abu Dhabi a haɗaɗɗiyar Daular Laraba sun kama mutum 45 'yan ƙasashe daban-daban saboda yaɗa hotuna na hare-haren jiragen sama marasa matuƙa na Iran a kafafen sada zumunta. Kafofin yaɗa labarai na daular sun ce ana zargin mutanen da yaɗa bayanan da za su iya tayarwa da jama'a hankali su kuma harzuka su. Tun da farko hukumomi sun yi zargin cewa yaɗa bayanan da ba tabbatar ba ko kuma wasu hotuna da makamantansu waɗanda ba kafofi ne suka fitar ba ya saba doka. An yi irin wannan kaman a Dubai da Qatar da kuma Bahrain. Ƙasashen na yankin tekun Fasha dai waɗanda sun dogara ne sosai akan harkokin yawon buɗe idanu da zuba jari daga 'yan waje suna ƙoƙarin nuna cewa wurare ne na shaƙatawa da jin daɗi da ke zaune ƙalau. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, shugaba Trump ya ce Amurka ta kai hare-hare akan sojin Iran a tsibirin Kharg da ke gabar tekun Fasha, babbar tashar da Iran ke fitar da manta. Akwai jita-jitar cewa dai Amurka za ta iya yunkurin ƙwace ikon tsibirin, amma martanin da ta mayar, wato rundunar sojin Iran ta yi barazanar tarwatsa duk wata cibiya ta makamashi da ke da alaƙa da Amurka idan har Donald Trump ya kuskure ya kai wa cibiyoyinta ma wato cibiyoyinta na mai hari. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Tsibirin Kharg wata ƙaramar tashar ruwa ce a arewacin tekun Fasha, mai tazarar mil 22 daga gaɓar tekun Iran. A nan ne galibi ake fitar da man Iran, kuma an ga jiragen dakon man fetur na lodi a makonni 2 da suka gabata. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Donald Trump ya ce sojojin Amurka sun ƙaddamar da abin da ya kira wani gagarumin farmaki na bama-bamai mafi girma a tarihi a yankin Gabas ta Tsakiya, tare da ikirarin kakkaɓe duk wata barazanar soja a tsibirin. Ya ce ba a yi wani lahani ga ƙadarorin mai ba, amma a cewarsa, idan Iran ko wani ya zaɓi yin katsalanda a hanyar da jiragen ruwa ke bi ta mashigin Hormuz, to komi na iya sauyawa. Akwai raɗe-raɗin cewa sojojin Amurka sun yi yunƙurin mamaye tsibirin. Kafofin yaɗa labaran Amurka sun ruwaito cewa an aika da wani ƙaton jirgin ruwa ɗauke da jiragen ruwa na soji aƙalla 2,000 zuwa yankin tekun na Fasha. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon bata ce komi ba. A martanin da ta mayar, rundunar sojin Iran a yau Asabar ta yi barazanar tarwatsa duk wata cibiya ta makamashi da ke da alaƙa da Amurka, idan har Donald Trump ya kuskura ya kai wa cibiyoyin man ta hari.
Shugaban Amurka Donald Trump ne dai a safiyan nan ya bayyana cewa dakarun sojin Amurka sun kai wani gagarumin hari ta sama kan tsibirin na Kharg, inda suka lalata wuraren soji da rumbunan makamai da ke tsibirin. Sai dai wakilin tashar NBC da ke fadar shugaban ƙasar ta Amurka, White House, Garrett Haake, ya yi bayanin cewa shugaba Trump ɗin ya yi barazanar faɗaɗa hare-haren nasa muddin ƙasar ta Iran bata miƙa wuya bori ya hau ba.
As the president says, if the Strait of Hormuz is not opened.
Ya ce shugaban Amurkan ya ce idan Iran bata buɗe mashigin ruwa na Hormuz ga jiragen ruwa masu dakon man fetur ba, to zai faɗaɗa haran nasa a tsibirin na Kharg, ya haɗa da kan cibiyoyin tattalin arzikinta ko ma ya mamaye tsibirin baki ɗaya, wanda shine ke samarwa ƙasar kaso 90 cikin 100 na arzikin man fetur ɗinta. Domin shugaban ya yi amannar cewa babu ta yadda gwamnatin ta Iran za ta iya ɗorewa muddin ta rasa wannan tsibirin da ke zama zuciyar tattalin arzikinta, da sai da shi ne za ta iya ci gaba da yin yaƙi ko ta farfaɗo da tattalin arzikinta bayan gama yaƙi.
That Iran would need to rebuild its economy.
Masana harkokin makamashi dai sun ce idan aka lalata wannan tsibirin baki ɗaya, zai iya dakatar da miliyoyin gangunan man fetur da Iran ɗin ke fitarwa a kullum zuwa ƙetare, wanda hakan zai iya jefa kasuwar man fetur ta duniya cikin halin garari. Tuni dai labaran harin ya fara yin tasiri a kasuwar duniya, inda ake hasashen tashin man fetur zai karu sosai a 'yan kwanakin nan, musamman idan rikicin ya ƙara tsananta ko kuma Iran ta mayar da martani ta hanyar kai hare-hare kan cibiyoyin makamashi na ƙasashen yankin Gulf. Dama dai jami'an gwamnatin Iran sun sha jaddada cewa duk wani harin da kawancen Amurkan da Isra'ilan za su kai kan cibiyoyin makamashinta da man fetur ɗinta zai jawo ta mai da mummunan martanin rama kura aniyarta ba da wata wata ba, ta hanyar kai hare-haren ramuwar gayya kan cibiyoyin makamashi na ƙawancen Amurka da ke yankin. Masu nazari dai irin su Dr. Alex Drum, marubuci a jaridar Washington Post ta Amurka, na ganin cewa wannan harin na iya zama wani sabon mataki a yaƙin.
I take this as the U.S. saying, okay.
Ya ce ina ɗaukar wannan harin a matsayin wani saƙo ne da Amurka ke son isarwa sabon jagoran addinin Iran, wanda a jawabinsa na farko ya nuna zafin ra'ayinsa na riƙau kan shiga yaƙin sai baba ta gani da Amurka. A yanzu Amurka na son isar masa da saƙo ne kan cewa idan fa bai sadu da ba, to ita ma za ta ci gaba da faɗaɗa yakinta hatta kan cibiyoyin tattalin arzikin ƙasar ta Iran, lamarin da a ƙarara ke nuni da cewa babu batun kawo ƙarshen yaƙin nan kusa, kamar yadda shugaba Trump a 'yan kwanakin nan ke ta ikirari.
This conflict is not coming to an end anytime soon.
A daura da haka, ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa da ke samun tallafi daga ƙasar ta Iran, a karan farko tun bayan ɓarkewar wannan sabon yaƙin, ta nemi ƙasar ta Iran da ta nemi sasantawa da ƙasashen yankin Gulf ta kuma dakatar da kai musu hare-haren ramuwar gayyar da take. Hare-haren da ta ce babu wanda za su amfana da su kamban da Amurka da Isra'ila, waɗanda ke da burin ganin su cikin halin haihuwar guzuma ya kwance uwa ma kwance. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.